Ga bayanai wanda malamai sun yi shi su bi shi wanda ad daidai, daɗa ko dai saboda ɗaukar hankali ko saboda wani abu ko Allah dai ya yi muna mu duka, sai su taho kuma su ƙi yadda da wannan ɗin. Kamar irin wanga ne baka misali. Yanzu da an yadda an taho an yi hukunci, kacce muna wanga tsaron za a yi bid'a ne idafiyya, in ji malamai, akwai saɓanin malamai a ciki. Wasu malamai sun ce bid'a ko idafiyya ta abatta. Wasu malamai suka ce a bid'a idafiyya in dai ba an yi idafa wani abu da zai zan alfahasha a ciki ba, ba ta da matsala. A batta kawai a ci gaba da yin ta, musamman an cinkai wata maslaha. Kaga da duk an huta. Sai a zo a zanna, eh bid'a ne, eh mun san bid'a ne, amma ba bid'a mai muni ba. Amma kai yadda kana da ka ce ƙarya ne ba bid'a ba ne. Bid'a ce. Amma in za ka gyara sai ka ce amma mai sauƙi. Kaga kenan kai da kace ba a raba bid'a dole na kullu ko wace iri ta. Ai ka samu matsala. Akwai wani wanda ya taɓa tahowa gidan rediyo yana sassoke, yana naƙadi ga abin da Sheikh Usman bin Fodio yake bayani. Na bid'a akwai mai muni, akwai mai kaza, ita ma grade grade ta. An huta. Amma da son da an ka ce ba haka ba, to mu sa mu zo. Sai kaga ya taho ya yi bid'a wadda ma a haƙiƙiya bai gano ba. Mi a bid'a idafiya.
Jama'a barka da kasancewa da ku a cikin shirin Taskar Siyasa daga tashar Amhar TV. Nuhu Abubakar Dambuwa, inda muke tare da bakuncin Dr. Ibrahim Muhammad Liman Sifawa, babban limamin masallacin Juma'a da ke garin Sifawa, tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Sokoto a jam'iyyar ADP a zaɓen shekara ta 2023.
To gaskiya shi ma ɓangare na malamai na addini wata na daga cikin matsaloli waɗanda mu 'yan arewa muke da su, ko an ƙi ko an so. Na farko dai, kamar yadda sarakuna suka rasa wannan tushen da aka gare su, don an yi lokacin da yake sarakuna suka faɗin ga wanda za a yi ga siyasa, kuma ga sannan iyakar abin gansu annan, amma sai zuwa zuwa an ka samu son rai, sai Allah amshe wannan matsayin daga gare su. A yau a wani ɓangare ma in an ka ce in sun ka ji ma ga inda sarkin su ya ma canza za su yi su yi, in sun ga ya gaba sai su yi yamma. Su kuma duk fati ɗin da annan shi ka ci, shi suka yi dole. In ma ka yadda ka yi wani yana yiwa ya ci rawaninka. To saboda haka sai ya zan ba su zamo alƙiblar ba. An ɗan yi wani lokaci sai abin ya fara dawowa ga malamai, su ma yanzu an kai ga lokacin da yake ba su alƙibla ba. Talakawa ba su ɗaukar cewa wai inda malamansu sun kai can su kai. Hasali ma in ka ga malami ya yi nashi bayani ya yi kaza, za ka ji ma mataci ya ce to ka ji. Saboda me? Su ma akwai wani abu da shigo. Suna zuwa ba don su yi ma al'umma hidima ba su ma da nasu. A saboda wata buƙata ko wani guri da suka so su cimma. In ni ba da misalai za a gano. Akwai malamin da yana magana yake cewa ai su musulmi mallamai a dubara abbasu da. Don saboda in za su magana ɗan siyasa kamata a ce mi za a ba mu. Shi kuma cikin wa'azi shike wannan magana. In ka ci mi za ka yi muna. Ai wannan ya wuce turba. Yanzu kenan kai za ka alƙawalin mi zai yi maka? A'a, ai ka faɗa mai abin da Allah ya ce a yi shi za a yi. Wanda shi ka iya yi daga ciki. To mi a bambancin ka kai mallami ka ce in an ka ci ko ƙungiyarmu ko ni za a bani muƙami kaza, za a yi kaza, za a sani kaza. Hasali ma wani kaka son a hissuwa a saka. Kana zaton muƙamin nan da matsayin nan da Allah ya baka ya baka da shi. To saboda haka yana daga cikin abin da misali ɗaya na ba da guda. Ɗaya daga cikin waɗanga misalan ma mallaman su kansu sun kasa haɗuwa. Da duk gaskiya suka nuhi da wallahi suna haɗuwa. Ga musulunci babu bambanci na aƙida, babu bambanci ga tafiya ta al'umma yadda ya kamata in ban da 'yan wurare 'yan kaɗan. An kan san ga siyasa ana iya samun bambanci na fahimta, wanga ya ga nan daidai, wanga ya ga wanga daidai, ba laifi ba ne. Wanga ya ga wanga shugaba shi aka kaza, shi ya cancanta, wanga shi ya cancanta. To amma ba su yi ma juna uzuri.
Sai ka ɗauki kai abin da ka fahimta dole ne sai a cewa ne zai fahimta ta. Saboda haka wata matsala da akwai cewa kowa ya tashi daga, ya tsaya inda ya ganan ya yi mai, to wannan babban matsala ce. In ma ya san akwai ra'ayoyi da yawa ga wata, kamata shi mutane bayani, babu laifi ya ce ni iyakar fahimta ta Allah. Amma a yau ma kai an kai kowane malami so ya kai shi tabbatar da mai ijtihadi ne. Ya ɗauko wata magana ga wani malami daga cikin malaman da ya yarda da su, ya ce mallam wane ya ce a cikin littafi ne na kaza, amma ma mallam wane ni gaskiya ban yarda da magana ta ba ko bata yi mini ba, Allah ya ji kanshi, Allah ya yi mishi rahama, Allah ya saka mishi da alkhairi. Kaga an gano baka soke abin da ya yi ba. Amma za ka ga cewa ma sai ka ruguza wannan malamin ban da kaza. Akwai ma wani wanda ka yajin cewa wai su wane da wane cikin manya-manyan malamanmu wai duk su sun kaɓata addini. Allah ya ce kaza sun ce kaza. To kai ka yi su sanin tawilin Qur'ani in ka ji hidimar da sun kai. Saboda haka sai ya zan su kansu malamai ba su nuna ladabi ga malamai, sai su kuma talakawa da matasa su kuma sun ka ƙi musu ladabi. A yau ɗin nan in ka ji wani matashi ya yi wata magana ga wani malami sai ranka ya ɓaci, amma su sun ka ja. Saboda da sun tsaya sun yi magana daidai da ba ta zama haka. To kuma wannan shi ya ƙara wahalshe su. In yau ka ji an ce kaza sai ga malami ya haito shi na kariyar kai ne. Malami baka da buƙatar sai kai, wasu ya kamata su kare ka. Amma a yau da an yi kaza sai kaga sai malami ya haito, ai ga wanda aka so, wani ma shi na haɗa mun yi kaza, mun yi kaza, duk ba mun ta mun yi mun yi mun yi, amma wai ba a yaba mishi ba. Ina ruwanka? Ko ba a yaba maka ba, ko ma an zage ka, ko mi an ka ce, ka je ka yi ma Allah shiryar da mu. Ni dai iya ka fahimta ta annan. To da duk waɗanga malaman da aka samu suna ruguza na gaba ba tare da itirafi da irin nasu ƙoƙari ba. Na ji wani malami yana cewa wasu a halin da ake ciki ɗaliban ilimi sun mai da abin da ake abin da as-sunna shine ikhtiyaratul ulama, abin da malamai sun ka zaɓa cikin tawile tawile na malamai. Hadisi ko sunna ta taho ta yi bayanin kaza, to ya wannan abin shike? Malamai su yi bayani, su yi bayani, su yi bayani, su yi bayani, wanga ya ce haka, wanga ya ce haka, wanga ya ce haka. To duk wanga bayanin da suka yi cikin sunna shike, in ba wanda ya kauce ma ka'ida ta fassara ba. Kuma an faɗa maka malaman ilimi sun sani ƙaƙa aka fassara hadisi, ƙaƙa aka fassara aya. To in ya cika waɗannan sharuɗan da ƙa'idodi na larabci ba a cewa bai daidai ba. To wannan da malamai suke a ciki su mayar da zaɓin wasu malamai a cikin sunna shi as sunna, wani abu wanda ba wannan ba, ko da su ma malaman ne na sunna su ba daidai suke ba. Kai admitin ɗin wani ka ce a sai wani ba wani ba, babu laifi inda kuskure ya bayyana wannan ka yi, ba wai babu wanda a tsarkakakke, ko ba haka ba, ka faɗi inda, amma ka girmamar da shi ga matsayin da Allah ya bashi, ko da kana cinkan shina da wani kuskure. Yanzu daga cikin abin da wanga lamarin ya kai mu, kafin in bayar da wani misali na gaba, halin da ake ciki yanzu malamai sun rasa audience, masu sauraren su, su saurare su su jiya. In ka ji matashi shina sauraren mallan, jiran ɗaya shi kai shi ji irin ra'ayi ne, ko wa'azi aka yi, an san wanga malam ga abin da ya kai kaza shi. Yanzu ma ka dibi irin yan kabu kabu zuwa ɗaya shi kai shi buge mashin ɗi ne wuri ga ya saurara, ba wai ra'ayin mallan yadda ba, shi ji abin da zai ce wana ya ta gaba shi faɗi, ba wai don ya yadda ba, tun da farko ba da niyyar yadda ba, don ya san mallan ɗan kaza na, da ya ɗaya ya saurare shi, ko ya ji wanda zai ɓacin wani, shi ɗaya kai shi. Kuma akwai irin waɗannan kuma sun sani, amma wasu malaman wallahi ba su sani ba. A masallaci ma zai taho yana fuskantar mutane ya faɗa ya faɗa ya faɗa, bai sani ba. 80% duk haka suka gani ne shi mallamin dan sun riga sun yi mai tashi matsaya, sun bi shi, kowa ya zaɓi wanda ya yi mai. To abinda ma an matsalar ma wanda ya yi mai ɗin ba wai biya ta zai yi ba. Daga cikin matsalar da muka samu, shi wanga matashi akwai mallamin shiyarsu, shi shika gani kamar waliyi, shi shika gani shina aiki, Shi ka gani bai iya bin hanya ta abin ya yi mai tsawari, yana zuwa mallami min addu'a, yana yabon mallami. Sai ya ji can wani mallami ya taho duk ya rugusa shi, har ma ya bayanin ma dan wuta na. To shi matashi shi ba ka ƙara kora ta ba. To ni a ɗauke shi ma wanga da an mai addinin ga bayanin da an kai mai, ashe ba ta da tabbas. An rikitar da matasa da mutane ba su san inda za su je ba. Karatu wanda yake na mallamai na za a yi, sai a zo yaro kai ne yana rawa ko ibada bai sani ba, amma ba shi an ka azame shi ba. An ɗauki mutane an kai su wani labul kai irin inda ka kai kanka. Saboda haka wannan yana daga ciki. Akwai abin da malamanmu suke ce ma wasatiyya, watan abin da a tsakiya haka ya kamata a ce an tsaya. Watan la tafrid wala ifrat. Malam Abdullahi ya yi wani littafi inda ya bayani yana kange mutane, kada ka kasance mai wuce wuri, kuma kaka kasance wanda bai kai ga wurin ba ka sassabce. Kuma wanda duk ya tsananta ce sai ya kai wani wuri, to in ka dawo ga lamari ne kana iskocewa shi kuma sai an gane. Shi yasa da yawa daga cikin malamanmu suna ganin su a matsayin kansu sun kai wani ƙoli ga yadda suka yabon kansu, amma talakawa na ƙasansu suna kallon su haka. Don su sun ga wata ɓanna da suka yi. Akwai ɓannar da ta kai ka ƙulle da kai da shugabanni na wannan zamanin ba gaskiya kaka faɗa musu ba, iyaka a biya ma buƙatunka. In ka zo ga gari ɗaya ka zo ka kai musu gaisuwa, ka yaba musu, mun gode mun ji abin da kuka yi, amma ba ka yi musu wa'azi ko guda ba. Abin da Allah ya ce su yi ko guda ba su yi ba. Ga bayanin na malamai, kawai dai don an yi maka welfare ko an yi ma wasu ko an gwada maka wani aiki na alheri, ka zo shi kenan ka wanke su. Shi kuma wanga da a kusa ya san mugu na kaka gyara, to ina zaka ce min? Sai ce biyan ka an kai. To duk ire-iren waɗannan abubuwan ya kai. Duk wani wanda ya ce sai ya kai ƙoli ya ga ɓannan wani ya gano ta ya cinkai ta ya yi bayanin ta, shi kuma sai Allah ya tona tashi bayani, ya tona tashi irin tashi ɓanna, shi ya zan bai gane ta ba. Ana son malami ya kasance mai tawali'u. Kana ganin ma sauran mutane ma sun yi ka, ba wai kai kana ganin ka yi su ba. Kana ganin cewa ai ma yana yiwa za su samu gafara, ni ga laifuffuka na, ni ga kaza, ni ga kaza. Kamar wani Ibn Dinar yana wata magana, ya ce wallahi yana bisa mimbari, ya ce da an ce mafi sharrin ku ya fita daga cikin wannan masallaci, ya ce wallahi ba mai riga na fita. Amma kai mallan kana ganin kai ka fi kowa tsarki. To ina zai tabbata? Wala tuzakku anfusakum, kada ku tsalke kawunanku. Yanzu daga cikin wata ƙadiyya zan ba da wani misali wanda ke faruwa ga halin da muke ciki yanzu. Akwai abin da a tsakiya wanda malamai suka yi bayani na ayyuka nasu. Bid'a, akwai bid'a haƙiƙiya, akwai bid'a idafiyya. Wanda duk ya ce ƙarya ne, to ka sa shi gaba za ku haɗu wani wuri, zai ƙaryata kai ne. Ka ce wai dole sai an ce maka kullu bid'atin, kowace irin bid'a ba a rabawa. Akwai wani wanda ya taɓa tahowa gidan rediyo yana sassoke, yana naƙadi ga abin da Sheikh Usman bin Fodio yake bayani na bid'a. Akwai mai muni, akwai mai kaza, ita ma grade grade ta an huta. Amma da son da an ka ce ba haka ba, to mu sa mu zo, sai kaga ya taho ya yi bid'a wadda ma a haƙiƙiya bai gano ba. Mi a bid'a idafiya? Bid'a idafiya asalin abin ga ba bid'a ba ne, amma yadda an kai shi akwai saɓanin malamai, wasu sun ce ba ta da matsala, wasu sun ce suna da. Shi kenan ka ban malamai sun buɗe mutane wata ƙofa inda yake za su samu tsira da salima a ciki. Misali, idan an ka ɗauka ga masallaci irin yadda Malam Sheikh Usman bin Fodi ya bayani, in an ƙare sallah liman ya ce a yi salati, a yi addu'a, liman na cewa Allah ka taimake mu, Allah ka yi muna gafara, sauran mamuna cewa amin. To ga bid'a ce, amma ba bid'a mai irin wannan munin ba, wadda adda sassabci. In an ga akwai wata fa'ida ga yinta a tahi a yi, ko ba haka ba? To sai ya zan missa take bid'a idafiyya don bai tabbata ba an yi shi lokacin annabi, amma ba abin da annabi bai yi ba ko ba a yi lokaci ne ba ɗai abba bid'a ba. Ana iya yin wani abu wanda yake bai faru ba lokacin annabi, Kuma a yi shi yanzu amma bai zama bid'a ba. An bayar da misali da haɗa Alƙur'ani. Ko da annabi ya nan ba a bai da Ƙur'ani irin yadda yake ba, amma sai an ka taho duk ga bayanai da aka yi da tafasir da bayanai, wanga ya ɗauki wanga huska, wanga ya ɗauki wanga huska, don a ganar da mutane. To kaga nan akwai sassabci, ko da annabi ba a yi lokaci ne ba, amma dai yana ɗan da bambanci. To shine malamai suka yi bayani, tunda dai yin addu'a ba laihi ba ne, aikin ƙwarai ne, kana haɗa shi da yin wani abu wanda yake alfasha ne, to asali ne. Kamar ka ce ka buɗe gidan rawa maza da mata su zo, bid'a ce. To kana haɗa shi da wanda ya tara mutane ko ya tsaye da mutane bayan masallaci yana addu'a ya ce amin. Addu'a ibada ce. Sannan ana ya halatta, ana yana cikin ɓangare na addu'a, wani yana cewa Allah ka taimake mu, wasu suna cewa amin. To tun da ayyukan ga da an kai gaba ɗaya duk ba bid'a ba ne, a'a, abin da ɗaya an bid'a ciki Allah ƙashi tare da an ce an sallame sallah, an ce assalamu alaikum, kowa shi ci gaba da abin da shi kai, amma sai an ka dawo kuma ayi kaza ayi kaza, har wani yana ganin kamar cikin sallah shike. To shi yasa take bid'a. To kaga in ka ce baka son wanga rabo, to zan baka misali da halin da muke ciki yanzu. Gashi malamai sun faɗa a cikin rikici kuma kowa ya kasa hidda kowa. Yanzu conference za a yi na Qur'ani, mallamai wasu sun taho sun soke waɗanga, waɗanga sun soke waɗanga, da duk sun tsaya tsakiya da duk an huta, ko ba haka ba? Wanga da kun yarda da wanga rabu, conference ɗin da za a yi ko ka ƙi kaso bid'a ce, amma bid'a ce idafiyya. To in tun farko ka yarda da cewa ana iya ba an ce a zo a yi ba, amma dai da mallaman sun yarda da cewa akwai bid'a idafiyya, akwai bid'a wadda take kuma abin nan haƙiƙiya ce gaba ɗaya. Shi in ba wanga tawilin ka ɗauka ba, babu wanda zai cimma matsaya. Kuma suna nan yanzu ana ta yi, ko baka san inda ko kuma sun rikitar da al'umma gaba ɗaya. Missa za mu ce bai dai yiwa kai kanka da kace a je a yi conference ka ce sunna ce, don ba a taɓa yi ba. Don in ka dibi dukiyar da za a kashe a wannan wurin da haɗarorin da za a gitta mutane, an ka zo ina za a aje su, wa zai iya tara mutum 30,000 ko 60 kamar wanda aka cewa? Wani irin tanadi zai yi musu? A wani hotel za a aje su? A menene za a yi? Haɗarorin da za a yi a cikin ƙasar nan na tafiya cikin insecurity da dukiyar nan, in so aka yi a ba su, ba a ba su can, can babu Allah inda suke, can ba su karatu ɗin. In sun aka yi a ɗauka ko can mutum nawa zai zuwa kallo? A raba su kowane jiha, a kai musu kuɗin, an san inda suke, in kuɗi aka son a ba su. To saboda haka in ka taho dole ka ce ga bid'a ce, in ka ga yadda da ana raba aka ce to bid'a ce idafiyya, don karatun Qur'ani ba laifi ba ne. Kuma an yi bayani duk abin da aka yi ana tahowa ga halin da ake ciki. Qur'ani shi abai da daraja, kowa an zo an taru, duk mai wata sabga suna haɗuwa wuri guda. Ai ya kyauta su ma masana Alƙur'ani kuma ku taho ku haɗu da juna, ku karanta, ku yi nishaɗi na karatun wannan Alƙur'ani. A ɗiba cikin dukiyar gwamnati kuma a baku, kai ma ka taho ka buɗe ido. Yanzu wani bai taɓa zuwa Abuja ba, albarkar wannan Alƙur'anin gashi ya zo Abuja, ya ga tsarin gari, ya ga sha'awa, shi ma ya buɗe ido ne. Wani zai ji daɗi shi ma ya ji cewa kai ni ma yanzu inda na haddace Alƙur'ani shi ma sai in. Da dai duk bayanan da malamai suka yi game da abin da ya shafi ita kanta musabaka. A ita ma musabaka ɗin ta hanyar huskar da ta samu kenan domin ƙarfafawa ce. In ba haka ba ko yanzu akwai malaman da ganin cewa ita abin nan musabaka bid'a ce, ba su yi. To saboda haka a taƙaice abin da so in yi bayani a nan, zarɓaɓin da malaman da suka yi, ga bayanai wanda malamai sun yi shi su bi shi wanda an daidai daɗa, ko dai saboda ɗaukar hankali ko saboda wani abu ko Allah dai ya yi muna mu duka, sai su taho kuma su ƙi yarda da wannan. Kamar irin wanga da baka misali, yanzu da an yarda an taho an yi hukunci, kacce mana wanga tsaron za a yi bid'a ne idafiyya, in ji malamai, akwai saɓanin malamai a ciki.
Wasu malamai sun ce biɗa ko idafiyya ta abatta. Wasu malamai suka ce a biɗa idafiyya in dai ba an yi idafa wani abu da zai zan alfahasha a ciki ba, ba ta da matsala, a batta kawai a ci gaba da yin ta, musamman an cinkai wata maslaha. Kaga da duk an huta, sai a zo a zanna, eh biɗa ne, eh mun san biɗa ne, amma ba biɗa mai muni ba. Amma kai yadda kana da ka ce ƙarya ne ba biɗa ba ne, biɗa ce. Amma in za ka gyara sai ka ce amma mai sauƙi. Kaga kenan kai da kace ba a raba biɗa dole na kullu ko wace iri ta, ai ka samu matsala. Irin wasu ittifaqatu da mallamai ka yi da cikin su, ai maslaha ta kai su. Shugabanni in an ka ce ai mallami wanga mallamin hadana, ba a yarda da shaidu ne, ba a yarda da fatawa ta a da, ko ba haka ba? Amma yanzu ha mallamai na ko yanzu akwai mallaman da ba na hada ba, ba su zuwa gidan gwamnati sai an biɗo su. Kuma ita kanta gwamnati in ta tashi wani tsarin ta ba ta biɗo su, don ta san ba waɗanda ka ba da kai ba ne irin haka. Ala kulli halin ni ina gani ya kamata su kansu malamai su tsaya a yi zama na tanatsu idan gyara aka so, don su a huska ta al'umma. In ba haka ba za su rasa wannan huskar, kamar abin da ya fara faruwa yanzu. Yanzu da 'yan ƙwallo da 'yan drama da 'yan kaza duk sun ɗauke hankalin samari. Duk wanda ka ɗauko labarinsu sun sani. Amma inda ɗan suka mai da hankali ga lamuran malamanmu, mallam wani ne ya ce, don sun san wani mallam wani kwanto ba shara, wani bai sassafta ma gwamnati, wani bai kaza, wani bai kaza, duk sun yi maganin su. Komi an ka tasa ce ai wani shi kaza ya ci. To kaga wannan babu inda za ta kai mu, domin kai in ka yarda kai malami kake, bai yiwa ka ce wani ba malami ba ne. Saboda haka naka tawili dai a daidai. Kuma tawili akwai inda addini ka ɗauka ta. Wannan addini namu ya da muruna, ba ƙauyen addini ba ne, ba busasshen addini ba, ɗanye ne laras, ya dace da kowane zamani. Ko nuna na ka taho kowace tambaya shi na da amsa a kanta. To in ka ce ka yi mai tawi, ka yi mai irin wannan na abin nan ƙidis ɗin nan, ka ɗauke shi haka nan yake busasshe ne ba yadda za a yi, ka ja ma kanka matsala kuma ka ja ma wasu. Amma ɗanye ne, sai a diba a gani mi malamai suka yi, musamman irin halin da muke ciki. Shi yasa ma shugabanni su ma ba a kyautata musu ba, domin akwai inda aka buɗa musu hanyoyi daban-daban, amma ba a ko aza su akan hanyar ba. Illa abin da aka ga wasu taimakon da za su yi. In yau babban malami ya taho ƙasa, babban abin da shi ka kai shi yanda gwamna shi zo shi gaisuwa, kuma in ya zo ba wa'azi da shi ba. To shi kuma babu wanda ya rena mallamai ya san asirinsu kamar shugabannin 'yan siyasa. Don gabansu suna zubar da mutunci, kuma sun san makasa kowa. Da an ce ya yi kaza ya kaza, ce shin ka gane ka yi ka mai sako, ka yi kaza ka yi kaza, kowanne an san abin da ka yi mai. Wani a gyara mai masallaci, wani a bashi kuɗi, wani a kai shi Makka, wani a kai shi mota, wani a yi kaza, wani a yi kaza. Wannan in har kana da buƙata shugaba ya baka kuma kana tawili, ba shi Allah laifi ba. Amma a ce ba a faɗa musu abin da a gaskiya ba, ko kuma su an ruhita su. Kai ko bidiyoyin da aka magana talaka ka bidi'a, shugabannin gaba ka ga wani wanda an ka tsaya ba, kuma su sun ka ɗaure bidi'a, su uwar bidi'a. Maganar da muka kenan, ko shugabanci ko kotu katta da masu laifi duk talaka ne. Talaka shi ka bid'a ga mallam, kamar yadda yake su ma ga ɓangaren gwamnati talaka shi ka laifi. To ya za ka iya rarraba muna in duk abin ya zama haka? Saboda haka akwai buƙata ga malamai a ce su sake zama wani tanatsu domin su yi abin da ya kamata, su haɗa kai, a san abin da a gaskiya, a riƙi addinin nan yadda za a iya aza mutane su fahimci abin da ya kamata su yi, ba su ɗaya su yi ta yaƙi da kansu ba. Don yanzu da kansu ɗaya suka magana, su ɗaya ka gane junansu, talakawa ma su kallo ɗaya suka samu su. Mutum nawa zai zuwa shi wa'azi ya taso ya ji cewa imani ya ƙara mai. In ya taho ma matasa an dawo da wurin wa'azi da ana dariya ana kaza gawa ne, kai ina jin daɗin wani ina kaza ka shi ɗaya suka jin daɗi. Amma yara matasa su taso suna kuka suna ƙoƙari in gyara, na ji wa'azi yau babu shi.
Dr. Ibrahim Muhammad Liman Sifawa kenan, babban limamin masallacin Juma'a da ke garin Sifawa. Tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Sokoto a jam'iyyar ADP a zaɓen shekara ta 2023. Nuhu Abubakar Dambuwa nake cewa ku ci gaba da kasancewa da dukkanin shirarwan Amhar TV da ma labaran duniya.
A shafin YouTube channel, Facebook, TikTok, X da ma sauran kafafen sadarwa.